Bismillahir Rahmanir Rahim. Ziyad kashi na 60. Dina ji ta gabanta ya faɗi, anya kuwa abin nan da take shirin aikatawa ba kuskure ba ne? Anya ko ba za ta yi wasa da feeling ɗin Yazid ba? Idan shi Ziyad ya yarda ya yi sacrificing ɗin soyayyarsa, dan ita kuwa ba ta tunanin ba ta yi kuskuren amincewa da soyayyar Yazid ba, tunda ba wai tana son sa ba ne. Idan ta bari wani abu na aure ya kula a tsakankanin su yanzu, dan kanta ta cuta ko kuma dai Yazid ɗin ne ya cuce su, wai Ziyad ɗin ne ya cuce su gabaki ɗaya. Da wannan tunanin a ranta ne take kallon Jalila da Ziyad ɗin da ke zaune kusa da juna, shi kansa a sunkuye, yayin da ita kuma take yi masa magana cikin murmushi. Kau da kanta ta yi tana kuma danna abin da yake taso mata a cikin zuciya. "Maza duk ku tashi mu je, ga motoci nan sun iso, duk ku tashi mu je," cewar grandma tana yi musu magana. Duk tashi suka yi inda grandma ɗin da Umma suka jera. Yazid ne ya ƙaraso gurin Dina ya ce, "Let's go, princess." Kallonsa ta yi tare da maida masa martanin murmushi kafin ta kalli ɓangaren su Ziyad da ke jiran Jalila ɗin, wacce ke gyara ɗaurin igiyar takalminta. Ganin tana neman ɓata musu lokaci ne ya sanya shi durƙusawa ya shiga gyara mata. Dina bata san sadda ta yi rolling manyan idanunta tana wani frowning fuskarta ba. Kallonta Yazid ya ce, "On your lane, on your left," ya faɗa yana kuma nuna mata hanya. Murmushi ta kafin ta yi gaba saboda kyarmar zuciyarta yayi kada zuciyarta ta yi bursting da baƙin ciki, yana kuma mara mata baya. Da kallon gefen ido Ziyad ɗin da ke gyara wa Jalila takalmin ya bita, don kuwa shi ma yau ya yi alkawarin kunsa mata kishi da gangan tamkar yadda ta yi masa a daren jiya. Bayan ya gyara mata ne ta tashi tsaye kafin su ma su bar cikin part ɗin grandma ɗin. Duk motoci suka shiga cikin abin da bai fi mintuna 2 ba suka iso fada mai martaba ɗin. Duk buɗe masu ƙofa aka yi suka fito. Ziyad da zagayowa ya ta ɓangaren Jalila tare da buɗe mata ƙofa yana kuma miƙa mata hannunsa. Jalila da zuciyarta take cike tab da farin ciki nata hannun nata da hannun nasa ta miƙa masa kafin ya taimaka mata ta fito. Hannunta ɗaya riƙe da gown ɗinta da ta ɗan tattare shi. Kallonta ya ce, Ina maids ɗin naki?" "I don't need them today. I can manage things on my own." Kai ya jinjina, hannunta cikin nasa ya yi leading ɗinsu ciki zuwa ciki, kasancewar su Dina ɗin har sun shige ciki. Shigar su ke da wuya aka maida a ƙofar fada aka rufe. Sosai aka ƙawata faffaɗar fadar da kuma kwalliya da kujeru masu kyau da ɗaukar hankali. Umma da Dina kan mamakin da suke ciki har yanzu bai gama ficewa daga cikin zuciyarsu ba. Hangosa ta tafe riƙe da hannun Jalila ba ƙaramin ƙona mata rai ba. Seems like he enjoying touching girls da ba ma muharramansa ba. Ta faɗa hakan cikin ranta tare kuma da kau da kansa daga gare su. Sosai mutane suka hallar cikin fadar, inda kowa sai bin Dina da Umma yake da kallo. Haka ya sanya jikinsu yin sanyi ganin su tsakiyar wasu ƙabilu. Umma ce ta ƙaraso inda Dina ɗin da Ziyad ke tsaye tana kamo ta ta yanda babu wanda zai ji me take ce mata. Ta ce, "Dina, ban fa gane komai ba. I mean, such a big mansion kamar wannan." "Umma, I'm also nervous. Just look at yadda ma kowa ke kallo na. Maybe idan aka tashi taron nan su fayyace mana komai. Ki koma gurin grandma ɗin. Don't be nervous, dear, okay? Ni bari na je," ta faɗa tana komawa gurin grandma ɗin kafin ta shiga introducing ɗinta ga 'yan uwa da abokan arziki. Kallon Dina Yazid ya ce, "Are you alright?" Murmushi ta tare da jinjina masa kai ta ce, Yeah, I'm fine. Come on, that is my mom over there. You should meet her," ya faɗa yana nuna mata setin inda sarauniya Hafiza da wasu kuma matan ke tsaye suna gaisawa. Kallonsa ce nan ya ce, "No, ki saki jikinki, okay?" Kai ta jinjina masa kafin ta bi ta bayansa zuwa gun mahaifiyar tasa. Haka kawai Dina ta ji tsoron matar ya darsa mata a zuciya, ga kuma fargabar tunkarar ta ma da take yi. Suna isa ya kira sunanta, "Ummi," fuskarsa a ɗaure don kar ma ta samu damar kawo masa wasa. Kallon sarauniya Hafiza da kuma hankalinta ke kan aminanta ta yi tare da sakar masa murmushi tana kawo musu ta ce, "My boy, ka gaisa da aminnai na, su ma iyayenka ne. Wannan shine Yazid ɗana," ta faɗa cikin murmushinta tana introducing ɗinsa a gare su. Duk kallonsa mata ukun suka yi suna kuma faɗin, "Masha Allah." Ɗaya ta ce, "La lallai kin iya haihuwa, Hafiza. Wannan sai ta lela saurayin haka." Murmushi ta jin yadda suke ta yaban Yazid ɗin. Wannan kyakkyawar yarinyar da ke tare da shi fa, ko dai ita ce amaryar tasa?
Cewar ɗaya daga cikin su, wacce daga kuma gani ita ce mai sauƙin kai. Juyowa Sarauniya Hafiza ta tana kuma sauke dubanta kan Dina ɗin da sai yanzu ma ta lura da exciting ɗinta a gurin. Kallanta ta ƙare mata daga kuma sama har zuwa ƙasa, yayin da kuma murmushin fuskarta ke gushewa. Sosai Dina ta sha jinin jikinta. Da ganin irin expression da fuskar mahaifiyar Yazid, hakan ɗin ya sanya ta sun koyar da kanta, zuciyarta tana bugawa. Sosai Sarauniya Hafiza ta gimtse fuskar nata tana bin Dina da wani irin wulakantaccen kallo, kai ka ce ba mutum bane a gabanta. "What is this?" ta faɗa tana kallon Yazid. Kallon Dina Yazid ɗin yayi kafin ya kalli mahaifiyarsa ya ce, "Dina, meet my mom, please." Da ƙyar Dina ta iya ɗagowa tare da buɗar baki ta ce, "Good day, aunt." "What is good about this day, about this day, young lady?" Ta faɗa cikin gimtsewar fuskarta tana kallon Dina ɗin. Cikin kwantar da murya Yazid ɗin ya ce, "Ummi, what are you doing?" She is, don't tell me wannan ce abar da kake son kawo mini a matsayin suruka, Yazid. Ci da baki Yazid ɗin yayi, ganin hankalin mutane ya fara dawa kansu, ya ce, "Ummi, please don't try to create a scene here. Please, I beg you, don't say anything stupid da zai annoying ɗin Dina a nan gurin." Ya faɗa pleadingly cikin kuma kwantar da murya. Murmushi ta kafin ta ce, Me na faɗa maka tun farko ne, Yazid? Ban ce maka kada ka ɗauko mini 'yar talaka a matsayin suruka ba? So don duk wani abu ma da ya faru a nan, kai ka jawo kanka." Dina da bata san abin da suke cewa ba, amma dai ta san akan ta ne suke magana, don kuwa san bata ga alamar jin daɗin ganin ta a fuskar mahaifiyar Yazid ɗin ba. Sosai jikinta ya bala'in sanyi da hakan. "Listen, young lady, ina iyayenki suke?" Ta faɗa tana kallon Dina ɗin. Dagowa Dina da idanuwanta suka fara tara ƙwallon ta yi tare da faɗin, My mom is here," ta faɗa tana ciccilla idanunta inda za ta hango Umma. "So you are here with your mom, hoping cewa za a yi accepting ɗin ku cewa zuwa cikin family ɗin nan. Who the hell ma ya bar ku ka shigo cikin masarautar nan, har ma cikin wannan fadar? Talaka irin ku aren't worth that." Riƙon ummin nasa ya ce, "Ummi, let's talk this out, please." Ƙwace hannunta ta yi daga rukon da ya mata, cikin fushi take kallon Dina ɗin. "Listen, young lady, ki je ki nemi mahaifiyarki ku bar cikin masarautar nan da gauga tun kafin na wulaƙanta ku a nan gurin." Juyawa Yazid da kuma idanunsa suka canza launi saboda ɓacin rai yayi ga Dina ɗin tare da faɗin, "Listen, Dina, please, kada ki da wannan abu a da mahaifiyata da za ta faɗa miki da zafi. I'm really, really sorry, okay?" Yana faɗan hakan kamar zai yi kuka tsabar takaici. Kai kawai Dina ke jinjina masa tana kuma ƙoƙarin controlling ɗan hawayenta. Ɗaya daga cikin ƙawayen Sarauniya Hafiza ne cikin irin sigar ziga ta ce, "Your son is handsome and wealthy. Me zai yi da yarinyar nan? Just look at her, she is not just his type." Hakan ba ƙaramin sake tunzura Sarauniya Hafiza yi ba. A tsawace ta ce, "Get this piece of trash out of my sight now, Yazid." Nan duk fa hankalin kowa ya dawo kansu, kowa ya tsaya kallon su. Dina wani irin gumi ne ya shiga keto mata, kanta a ƙasa, jikinta in ban da rawa babu abin da yake yi. A rayuwa babu abin da ta tsana kuma take tsoron faɗawa faɗa ciki kamar tozarci da kuma humiliation. A tsawace Yazid ɗin da kuma ransa ya mugun ɓaci ya ce, "Stop this, Ummi. What is wrong with you? Me yasa ya kike yi min haka ne? Me kike nema nemi haka da kullum burinki bai wuce ki ɓata min rai ba?" "Your mom is right, Yazid. Amin wannan yarinyar san ba tsarin ka bace ba. Kalli fa kayan jikinta, such a cheap dress." "Enough! Wannan tsakanina ne da ita mahaifiyata. Babu wanda ya nemi maguntuwarki a cikin maganar." "Yazid, stop it. She is like your mom." "No, she is not." "Why not ba za ka riƙe girmanta ba? Must she? Why not ba za ta riƙe girmanta ba? Must she interfere? Babu abin da kake ji sai maganar mutane ƙasa ƙasa." Kallon Dina ta yi kafin kuma yanda kowa zai ji ta fara magana, My son ya sai ya rasa wacce kuma zai so sai wannan abar. I mean, just look at her, a middle class girl like her. Ita ce zan yarda ɗana ya aura? A ina ka samo wannan ma kaya mai arha haka, wanda ko bayan da suke yi mini aikace aikace ba su sanya kayan irin waɗannan na ƙazaman talakawa ba? Nan fa wurin ya kace mai da dariya. Masu hali irin na Sarauniya Hafiza su ma suna tofa albarkacin bakin su. Wata ce ta ce, "Yazid needs a good looking princess, not a poor brat like her. And na ji kuma an ce tana tare ne da mahaifiyarta. Where is your mom, girl? She need to stand for you.
Dina tuni ta fashe da kuka, tana jin kamar ta nutse a cikin a wurin tsabar kunyar da suka yaba mata. Yanzu kawai tsayawa yana ma rasa kuma abin da zai yi. Idan ransa ya yi dubu, to ya gama ɓaci. Sarauniya Nazira da ke tsaye gefe tana kuma kallon abin da ke faruwa, a ranta ta ji babu daɗin abin da ake yi wa Dina ɗin, sai dai sam ba za ta yi interfering ba saboda ba ta shiga abin da bai ba ta shiga abin da bai shafe ta ba. Sarauniya Nasiba da ke tsaye kuma a gefe ta baki kawai ta, don kuwa ba ta tasu take ba. Idanu kawai take ta cillawa ko za ta hango inda Ziyad da Jalila suke, ta samu ta aiwatar da kudurin da ke ranta. Yazid da bai san me zai yi ba ma wanda ya wuce roƙon mahaifiyar tasa bane, ya ce, "Ummi, please stop all this. Bai kamata ba. You are making her cry. Let her cry all her tears out. Who even cares? Kwaɗayinsu da son abin duniya da kuma bin 'ya'yan masu kuɗi ya jawo mata. Ba na son jin komai daga bakinka, Yazid. Da more ka ɗaga min murya, ni kuma da more zan ci gaba da tozarta ka. The best thing da za ka yi shine ka ɗauke ta ka fitar da ita daga nan gurin, muddin kuma ba ka son ganin hawayenta. Dina, I'm sorry, please ki yi haƙuri and let's go from here." "No, you will not go anywhere with her. I want her to live by herself." Bai kula mahaifiyar tasa ba, sai ma hanyar da ya ga ya da ya nuna wa Dina din ya ce, "Ki yi haƙuri Dina, mu je please. I'm so sorry on my mom's behalf." "Stop begging her on my behalf, Yazid. Ka taɓa ganin inda na baiwa wani haƙuri, balle kuma wannan kucakar da ka ɗebo min? Let's go, Dina. Don't you dare take a step or else nothing will stop me from accusing you." Cak ya ja ya tsaya da jin abin da mahaifiyar tasa ta faɗa, yana kuma rintsa idanunsa. Kallonsa Dina ce ta ce, "You don't have to worry about me. Zan je na nemi ummata kawai mu tafi. I'm sorry, Dina." "Hafiza, abin da kike yi san bai dace ba. Bai zama dole kai za ka yanke wa 'ya'yanka wasu abubuwan game da rayuwarsu ba. Su ma suna da ikon zaɓar da abin da suka ga ya fiye musu. But ki rage tsanantawa ɗanki haka. Abin da kika yanzu sam bai dace ba. Ya kike tunanin yarinyar nan za ta yi a zuciyarta?" Faɗin ƙawar ta ta farkon. Wani irin wulakantaccen kallo Sarauniya Hafiza ta wurga mata kafin ta ce, "Ke fa shi yasa ya bana buƙatar sakoki cikin wasu abubuwan, Zakiya, saboda san ma baki san ina ne yake maki ciwo ba. Shi yasa ya kwata-kwata bana saka ki cikin wani al'amari na. Ki dibi wannan ƙazamar yarinya, kike tunanin zan bar ɗana ya aura? Wani ki bata ɗanki tun da ke ma mai arziki ce." Kallon Dina matar ta ce, "Ban ga wani aibu ta tare da yarinyar nan ba, Hafiza. Kuma ai da ɗana zai ganta ce yana so kuma ya kawo min ita a matsayin surka, babu abin da zai hana ni amincewa da ita." Rolling idanu Hafizan ta yi cike da takaicin halin ƙawar ta. Kallon Dina da ke tsaye har yanzu ta yi ta ce, "What is she still doing here? Get her out of my sight. And you, Ziyad, kaji abinda ya na ce maka ko? Idan ka kuskura kai wani yunkurin wurin ƙetarewa wurin kare ta, dan babu abin da zai hana ni buɗar baki na kwashe maka albarka. Get out of here, lady." Ta ƙarishe ta da tsawace a tsawace, tana aika wa Dina da ta kasa motsawa ko da yar tsaya tsannata saboda mugun kallo, saboda mugun tsoro. Dina fashewa ta da kuka sosai, tana da na sanin amincewa da ta yi na zuwa wannan gidan da ba su san ma darajar mutane ba. Gashi bata ga Umma ba ko Ziyad a kusa ba, kenan babu mai tsaya mata sai shi Yazid din. Kuma shi ma mahaifiyar tasa na neman tsine masa muddin yayin yunkurin sake tankawa. Yazid can't stand the humiliation da ake yi wa Dina din, don haka barin wurin ya zuwa ɗaki mai martaba ya ji dalilin da ya hana shi fitowa har yanzu. Da kallo Dina ta bisa, tausayin kanta na kama ta. Ta san shi kenan ta kare tun da har ya barta a tsakiyar waɗannan awakin. Murmushin jin daɗi barinsa wurin Sarauniya Hafiza ta yi, don kuwa daga yau ta sami kalmar faɗa a duk sanda ya yi yunƙurin yi mata gardama akan abin da ta sanya shi. Wata 'yar budurwa ce ta ƙaraso kusa da Dina ɗin tana taɓa material ɗin kayan jikinta. Kafin ta kalle ta ce, "Irin kayan na aiko karen nan da nake kiwon sa ba na sanya masa kaya masu arha haka nan." Duk dariya dariya shedanin gurin suka sanya. "Anta Hafiza, kada ki yi gaugawar fitar da ita daga fadar nan tukunna har sai mun tozarta ta iya son ranmu, wanda nan gaba ko motar masu arziki ba za ta iya daga hannu ta kalla ba, ta daga ido ta kalla ba."
Murmushi Sarauniya Hafiza ta kamun ta ce, "Na ba ku damar hakan, ku koya mata hankali yadda ya kamata." Hannu yarinyar ta kai da niyyar fisge ɗaurin kan Dina ɗin, sai dai ta kasa hakan ɗin sakamakon muryarsa da ta ji. "What is going on here?" Ya faɗa yana ban kowannensu da kallo. Dina buɗe idanunta da ta rintse ta yi sakamakon kuma jin muryarsa da ta yi a bayanta. Don haka da sauri ta juya tana kallon sa da fuskarta da ya ɓaci da hawaye shaɓe-shaɓe. "Dina," ya kira sunanta yana ɗan waro idanunsa cike da mamakin ganin hawaye kan fuskarta. Dina sai yanzu ta ɗan ji relief, don haka da gudunta ta je tana faɗa jikinsa tana ƙanƙame shi tare da sakin wani irin sabon kuka fiye da na da. Hankalinsa tashi yayi, ya ɗago da fuskarsa ta yana kuma tambayar ta abin da ya same ta. "Tell me, Dina, me ya same ki? Did something happen to you? Tell me, wa ya saka ki kuka?" Ya faɗa cikin ɓacin rai, idanunsa na canza launi. Kuka sosai Dina ke yi ba tare kuma da ta iya ma bashi amsar tambayoyinsa ba. Bai da kanta ya rungume ta a ƙirjin shi tare da lumshe idanunsa, yana jin kukan nata na ratsa duk wani ɓargo na jikinsa. Sosai kuwa kowa na gurin ya cika da mamakin ganinsa a hakan, inda kuma murmushin ɗin mutane ya fara tashi ƙasa-ƙasa. Sarauniya Hafiza, Nazira kuma da ma kuma Nasiba duk sakin baki suka suna kallon su, hatta mutanen da ke zagaye da su baki ɗaya, haka ma Jalila da Sadiq da ke tsaye a bayan su. Bai sake ta ba kuma har sai da ya ji ta tsagaita da kukan nata tukun ya ɗago ta tare da kuma kwafin fuskarta yana kallon ta. "Dina, tell me, waye ya sanya ki kuka and where is Yazid din? Who the hell have the guts to make you shed tears like this?" Cikin muryar sabon kuka da ke kuma zuwa mata ta ce, "Kada ka ga laifinsa ma, mahaifiyarsa ce ta ce za ta tsine masa muddin yayi yunkurin tankawa." Dago da jajayen idanunsa da ke nuna tsantsar ɓacin rai yayi yana sauke su kan Sarauniya Hafiza da ke tsaye tana kallon su. "Me taimaki?" Ya faɗa yana kallon Dina ɗin. Kuka take yi, ta kasa ba su amsa. Ko ba a ce masa komai ba, ya san ta yi humiliating ɗinta ne su gaban mutane. Kau da idanunta ta yi daga kuma kallon da yake mata ɗin. Janye Dina ya yi daga jikinsa yana ƙarasuwa gabanta tare da nuna ta da yatsa ya ce, "You." Shiru ya yi kuma yana sauke hannunsa, tunawa da ya ita ɗin mahaifiyar Yazid ce. Komin munin halinta da za ta nuna, dole ne ya ɗaga mata kafa albarkacin ɗan uwan shi. Juyawa ya a fusace ba tare da ya bi ta kan kowa ba, yana riƙe da hannun Dina ɗin ya ja ta suka fice daga cikin fadar. Wata irin ɓoyayyen ajiyar zuciya Sarauniya Hafiza ta sauke tana kuma bai inda suka bi da kallo. "What the hell nake gani cikin idanuna haka?" Cewar Kiki tana kuma kallon Sarauniya Nasiba da mamaki ya gama kuma shanye ta. Ta kasa ko da kifta idanunta ne daga bin inda suka bi da kallo. "Ban fa gane ba, he become so mad and angry da ganin hawaye kan fuskar yarinyar nan. Me ke faruwa ne?" Faɗin Kiki ɗin cikin nazari. Barin fadar Sarauniya Nasiba ta inda Kiki ɗin ta yi saurin mara mata baya. Jalila ji ta yi jikinta yi sanyi, zuciyarta fal cike da tunanin abin da ya faru a nan. Sadiq kuwa jan jikinsa shi ma ya bar cikin fadar. He can't believe wauta irin na Ziyad da Dina ɗin. Yanzu dole zukatan mutane da yawa za su cika da zargi kala-kala. "It is alright, Dina, stop crying please," ya faɗa idanunsa kan fuskarta da ta kasa barin kukan har yanzu. Just ka kai ni wurin ummata. Where is she?" "I guess tana can tare da grandma a part ɗinta." "Take me to her. I don't wanna stay here any longer," ta faɗa cikin goge hawayen fuskar tata. Kallonta kawai Ziyad ɗin yake cike da kuma tausaya mata. Ya san halin Sarauniya Hafiza, za ta yi fiye ma da abin da ta yi wa Dina ɗin a yanzu. But ta wani ɓangaren kuma zuciyarsa cike take da haushin Ziyad, haushin Yazid da ya bari mahaifiyarsa ta ciwa Dina mutunci a gaban ɗimbin jama'a. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ni lafiya.